Madda ta farko wanda ta shafi abu guda biyu. Za mu tashi akan matsala da aka tattauna akan abin da ya shafi amradin nisa, matsaloli na mata, da kuma amradul atfal, da matsaloli na ƙananan yara. Kar ku mance, na gaya muku cewa duk laccar da za mu yi da ku na kwanakin nan, na rubuta shi an fassara shi da harshen da ya fi mana sauƙi a ƙasar nan, shine harshen Hausa. Wanda kuma insha Allah ta'ala duk wata magani an faɗi sunanta, an kuma yi ƙoƙarin faɗa yadda za a yi amfani da shi kamar yadda waɗannan likitoci na addini, malaman addini suka rubuta. Littafi na biyu da yau za mu tashi a kansa ƙarƙashin fassarar wasu abubuwa da aka yi shine littafin Bughya Muhtaji fi Majarrab min al-Ilaj. Wannan malami Allah Maɗaukakin sarki ya saka ma Dr. Dawud da alkhairi. Da mu haɗa da littafi na biyu, littafin babban malami wadda jiya mun tsakuri wani abu daga ciki, shine littafin Ashek Abu Marwan ibn Abdul Malik Az-Zuhri Al-Andalusi. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan malami ya tattauna duk wata matsala a cikin littafinsa da ya sama littafin suna An-Nishad wal Quwwa wa Shifa'u fil Aghdhiya. Waɗannan malamai guda biyu sai mu sa malami na uku a ciki, shine babban malami, domin duk abin da muke akan magani muna ishara da Annabi Muhammad. Sannan manzon Allah kuma baya raba mu, baya ba mu fatawa kai tsaye sai ya haɗa mu da tauhidi. Za mu sa littafi ta ƙarshe shine littafin babban malami Addu'a min kitabi was sunna wa yalihi al-ilaj bir ruqa min kitabi was sunna. Babban malami sunansa Sa'id ibn Ali ibn Wahbin al-Qatahni. Allah ya saka musu da alkhairi. Bisa al'ada irin na ɗan adam, duk lokacin da ɗan adam yake cikin lalura, bukatarsa da fatansa shine Allah ya warkar da shi. Wanda a jiya mun yi bayani a taƙaice dangane da hanyoyin da ake bi wajen samun lafiya da kuma waraka. Wanda a yau kuma kai tsaye muna fatan insha Allahu ta'ala za mu iya bakin ƙoƙari mu ga mun takaita karatuttukanmu mafi yawan akan abin da ya shafi mata. Idan muna magana akan amradin nisa, 'yan mata sun shiga ciki, zaurawa sun shiga ciki, kuma hatta ma abin da ya shafi ƙananan yara masu tasowa sun shiga ciki. Abu na farko za mu fara akan asalin ƙananan yara 'yan mata kafin su kai, ko kuma mu fara akan abin da ya shafi amradul atfal, matsaloli wanda ya shafi ƙananan yara. Akwai lalurori da yawa da malamai suka yi bincike ƙarƙashin littattafai na sunna suka gane akwai cututtukan da ke addaban ƙananan yara, wadda wannan cuta addabar da yake musu ya kai ga cewa har yakan iya sanya ma yaro ya rasa rayuwarsa in ya zo ga ƙaran kwana. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. Sai dai ‘yar uwa, karki mance, duk lokacin da kika haifi ɗa ko ‘ya kan ya balaga yana ƙarami ya faɗi ya bar duniya, hakika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi bishara ma wannan matan cewa tabbas ɗan nan da izinin Allah zai zamto mai ceto. Wannan ya yi daidai da wani hadisi na Annabi Muhammad. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya kasance yana kuka saboda ya rasa ɗansa. Annabi ya ce a je a gaishe shi. Lokacin da aka je gaishe shi, sai ya kalli manzon Allah ya sake fashewa da kuka. Ya ce, ya manzon Allah, ɗana kenan guda ɗaya kuma yanzu ya mutu, ina zan sa kaina? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inda za ka yi haƙuri ka koma ga Allah, wannan ɗan zai kasance daga cikin yaran da za su yi ceto ranar kiyama, ma'ana Allah zai sa ya cece ka. Ubangiji Allah ya sa ƴaƴayenmu su cece mu. Na biyu kuma, ‘yar Annabi ai ɗanta ya rasu. Ta aika aka gaya manzon Allah, ya gaya mata kalma mai daɗi wanda ta samu nutsuwa. To daga cikin matsalolin da ke addaban yara abubuwa ne kamar haka. Na lissafo su wanda nake so kowane guda ɗaya mu ɗauki hanya ɗaya bayan ɗaya wajen maganinsa. Na farko, muna so mu yi magana akan abin da ya shafi matsala na kashin haƙorin ƙananan yara. Shin yaro ƙarami da yake kashin haƙori, malaman musulunci suna da mahanga wajen masa rigakafi, ko kuma idan ciwon ya faru akwai magunguna da malaman musulunci suka ce za a bashi? Abin da ya shafi rigakafi, malaman musulunci ba su hana ba kuma ba su ja, suka ce duk wani rigakafi ya halatta a yi amfani, amma matuƙa da sharaɗin rigakafin in bai cin karo da aƙida. Domin a wajen fatawar malaman sunna, ita kanta rigakafi suka ce tana da gurbi a musulunci. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su tafi yaƙi.
Lokacin da suka kama hanya da su je, sai suka samu garin da da su shiga su yaƙi, ana yaƙi a ciki, ana fama da wata annoba. Sai na Umar shine komanda, sai ya sa daga cikin samaruka a tambaya, akwai wanda ya taɓa jin wani fatawa daga Annabi Muhammad dangane da gari in ana fitina ko annoba za a shiga ko ba za a shiga ba? Sai wani saurayi ya ɗaga hannu ya ce tabbas ya ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ana wata annoba a gari, na ciki kar ya fita, na waje kuma kar ya shiga. Nan ya gwada cewa akwai asalin rigakafi a musulunci. Shehu Ɗan Fodiyo ya yi bayani a cikin littafinsa na Bayanul Bid'i dangane da abin da ya shafi kurakurai da ƙasar Hausa suka tsinci kansu na rigakafin da za ta iya fidda mutum a musulunci. Shine yaro in yana kashin haƙori, sai a samu wasu igiyoyi a ƙulla, a samu tsohuwar da bata iya karanta Fatiha ba, ta jiƙa wannan igiyar da yawu, sai ta rataya ma yaro wai a matsayin magani na haƙori ko kashin haƙori. Ko kuma a samu azurfa a ɗaura ma yaro a wuya. Wannan ma malamai da yawa suka ce ya ci karo da koyarwar Annabi Muhammad. Ko kuma ƙasar Hausa za a sami asalin kan zabuwa, sai a sa shi cikin leda ko a sa shi cikin wata fata, ma'ana an masa laya, sai a naɗa ma yaro. Duk waɗannan yana daga cikin abubuwan da musulunci ya hana. Amma kai tsaye za mu yi fahimtar cewa hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istabaha bi sab'ati tamaratin ajwa lam yadurr dhalika al-yawma sammun wala sihir. Duk mutumin da ya waye gari da dabino ajwa ya ci guda bakwai, Allah ya masa alƙawari ta harshen Annabi Muhammad zai kare shi daga sammu ko sihiri a tsawon wannan wuni. Annabi ya ce in kika kwanta kan gari ya waye cikin dare, kika karanta qul huwa, falaki, nasi, kika karanta ayatul kursiyu, Annabi ya ce lan yuzalika shay, ba abin da zai sako daga sama ya cuce ki, wala yaqrabuka shaytan hatta yusbi, ai shedani aljani ba zai iya kusancin ki cikin dare ya cuce ki ba. Wannan kafin aljanin ya taba ki, kafin wani abu ya sauko, manzo Allah sai baki nan muna da rigakafi a musulunci. Amma sabanin rigakafi da turawa suke matsantawa a yi, sai mu duba littattafai na sunna. In yayi muwafaka da sunna, babu cin karo, ba ha'inci, ba munafinci, ba annamimanci, babu laifi musulmi zai yi. Amma in akwai shakku na munafinci ko annamimanci, Annabi ya ce da ama yuribuka ila ma la yuribuka. Allah ya sa mu dace. Daga cikin abin da ya shafi rigakafi na farko na kashin haƙori na yaro, malamai sun yi bayani kamar Dr. Mustapha Mutawalla mai littafi na At-Tibbul Badil ya kulla babi a ƙarƙashin Amradul Atfal, matsaloli na yara. Yake cewa aka samu ƙaramin yaro wanda yake fama da lalura, haƙori bai fito ba amma kuma yana fama da matsala, suka ce za a yi amfani da abu biyu. Abu na farko da za a yi, an gane ko? Ya ce yaro kafin ya fara kashin haƙori ana iya masa rigakafi. Ya ce wannan rigakafin ma yana iya taimakawa wajen in yaron ya zo kashin haƙorin ba zai wahalar da shi ba, kuma wannan maganin da ake ba ma yaro, ya ce ya kasance sur'atul asnan, yana sa ƙananan yara saurin fidda haƙori. Ya ce yusa'idu sugar bi sur'atul asnan, ya ce yana taimaka ma ƙananan yara wajen ba za su samu wahala na kashi da amai da wahala na haƙori ba. Ya ce in sun sha ma kuma yana taimaka musu wajen saurin fitan haƙori. Me ya ce a yi amfani da shi? Ya ce a yi amfani da zaitu burtukal. Ma ma'ana zaitu burtukal? Shine asalin da turanci suna ce masa orange oil, ma'ana leman zaƙi da kika sani mansa. To sai kika tashi kika shiga cikin Kaduna, kasuwar da ake gani dai yafi kowanne shine ɗaya daga cikin kasuwannin cikin garin nan. Sai kika je kuma kina so ki yi ma ɗanki rigakafi, baki samu man lemo ba. Akwai wani mafita da suka ce? Suka ce akwai. Na farko, za ki iya sayan leman zaƙi. In kika sayi leman zaƙi, sai ki asalin wanke shi. Wankin da zaki masa, in kina da vinegar, vinegar shine da larabci ake ce masa kal tuffa. Rashinsa kuma sai ki samo gishiri da ɗan ruwan ɗumi, sai ki wanke baya. In kika wanke lemo guda ɗaya ya isa. Sai ki ɗauki wannan lemon, sai ki samo garin habbatus sauda, sai ki zuba, sai ki samo zanjabil shine citta, sai ki sa, sai ki samo kaman asalin roba. Yanzu kaman yaro ƙarami wanda bai fara haƙori ba, daga wata nawa suke fara haƙori? A? Ɗin nan ba mai yaro? A? Yanzu yaro ɗan wata 3 zai iya shanya wannan a wuni? Ha? Ba zai iya shanyawa ba? Yaro ɗan wata, to yaranku na Kaduna ba su shan ruwa kenan. Wannan fa bai kai lita ba. Ha?
To kuna ji na? To ana buƙatan a ɗauki wannan kaman cikinsa ɗaya. Kuna ji? Ba na son surutu, ba na son surutu ina magana. Ko kuma sai an muku masifa. Tayyib. Idan aka samu asalin lemo guda ɗaya, sai a samo habbatu sauda cokali guda, sai a samo hulba cokali guda, na uku kuma sai a samo zanjabil. Mai ake kira zanjabil shine suka ce citta, amma cittar da ake buƙata a samu ɗanye. Sai ki samo kaman cikin roban nan, in kika samu kaman cikin roban nan, sai ki samo zuma kaman cokali 3. In kika samo zuma cokali 3, sai ki asalin zuba a cikin tukunya. In kika zuba a cikin tukunya kuma ba a so ki amfani da kettle, sai ki kawo zuma cokali 3, sai ki tafasa. In kika tafasa, aƙalla suka ce ya samu nisfu sa'a. Nisfu sa'a shine rabin awa. In ya samu rabin awa, idan risho ne ba a so ki bashi wuta, ana so ki ba da wuta khafif, madaidaici, wanda asalin zai dinga bugun tukunyan kuma yana asalin ƙona wannan ruwa ya haɗu da waɗannan magunguna. In ice ne kuma suka ce to yakfi insha Allahu ta'ala. Amma likitocin da suke ba da fatawan sarrafa magani suka ce abin da ya fi sauƙi, ya fi inganci wajen dafa magani kuma ya fi haɗa magani, suka ce a samu tukunya ta ƙasa tare da ice ya fi kowanne mahimmancin haɗa magani. Kuma ko abinci ne, in kika samu wadda ake mata abinci ko take dafa abinci da ice da tukunya, za ki ga abincin ko test ne ma da ɗanɗano ya fi. Ubangiji Allah ya sa mu dace. To a taƙaice wannan in kika dafa ma yaron za a tace shi. Idan aka tace za ki ajiye. Ana buƙata in ɗanki kafin ya fara haƙori kika ga alamomi sun fara zuwa masa kafin ya fara wannan kashin, in kina ɗauka kina ba ma yaro, yana da tasiri sosai wajen masa rigakafi na kashin haƙori da kuma amai lokacin haƙori da ƙananan laulayi da yara suke yi. Za ki fara bashi tun daga lokacin da kike fuskantar zai fara shiga cikin wannan matsala har zuwa lokacin, suka ce da izinin Allah, Allah zai kare shi kuma zai kuɓutar da shi daga cikin wannan matsala. Na biyu kuma, in aka samu zaitu burtuqal, wanda ya ce yusa'idu sughar bi sur'atil asnan, ƙaramin yaro ko ƙananan yaran da suke fidda haƙori kafin ya fara laulayi da kashin haƙori, in aka samu asalin man lemo ana bashi. Yaya za a bashi man lemon zaƙi? Asali akwai zaitu burtuqal, man lemon zaƙi, akwai kuma asalin zaitu lemon, asalin mai na lemon tsami. Man lemon tsami ba a ba ma ƙananan yara, manya ne. Za ku ji rami bayanin yadda mace za ta yi amfani da shi akan abin da ya shafi matsala na mura wanda yake damunta. Amma ƙananan yara ba a ba su, sai dai a ɗauki man lemon zaƙi a ba su. Yana taimaka ma yara wajen amfani na saurin fitan haƙori. Yaya ake so ki ba ma yaro? Suka ce ana so a ba ma yaro so 3 a wuni, amma ana so a bashi milka sagira, ƙaramin cokali ake so ki bashi, amma ana so a haɗa shi ma'al asal, tare da zuma. Yanzu ashe za ki iya ɗaukan maganin oral shi kadai ki ba ma yaron ki kuma ki bashi zuma. Ashe za ki iya samun maganin shi kadai ki zuba shi a cikin ruwan ɗumi madaidaici, ki zuba zuma, ki haɗa, ki gauraya, ki dinga bashi su 3. Yana taimaka ma yara sosai da sosai akan saurin fitan haƙori da kuma rigakafi akan kashi da kuma amai da laulayi lokacin haƙori. Abu na gaba, suka ce ana amfani da asalin wannan itaciya lokacin da aka ga yaro ya samu matsala. Matsalar da yaro ya samu shine lokacin da yaro ya tsinci kansa ba a ankara ba sai aka ga har ya fara amai, ba ankara ba aka ga ya fara kashi, har yaro ya fara jigata. To daga ciki in amai ya dami yaro a kashin haƙori, malamai sun daidaito da Abu Marwan al-Andalusi da Dr. Mustapha Mutawalla, suka ce duk girman mutum, duk ƙanƙantansa, in amai yana yawan damun mutum, ko da mace mai ciki ne, in kina so ki dakatar da yawan zuban amai na ƙanƙanin yaro ko babba, abin da ake buƙata shine ana neman qurnub ma'a habbatul baraka. A samu asalin kanamfari, shine da Larabci ake ce masa qurnub. Asalin habbatus sauda ita ce wasu Larabawan suke ce mata habbatul baraka. To idan aka samu sai a tafasa shi tare da zuma, ana bukatan ya zama ana ba ma yaro. Wannan yana taimakawa wajen dakatar ma yaro da asalin matsala na yawan amai. In kuma akwai kashi na haƙori, za a buƙaci a haɗa habba, a haɗa hulba, A haɗa da kuma asalin abin da ake kira kanamfari. Waɗannan ake so a sa zuma a dinga tafasawa ana ba ma yaro yana sha, ko da kashi da amai na haƙori yana damunsa. Amma ita mace mai ciki za mu yi magananta sai lokacin da muka zo magana na laulayin masu ciki. Abu na gaba akan abin da ya shafi matsaloli na ƙananan yara, akwai wani kashi da yara suke yi wanda za ka ga yaro in yana kashin har kashin ya kai ga cewa yana yin sa kore ga tsami, kuma in an duba kashin za a dinga ganin kaman wani zare-zare a ciki. Wannan kashi yana addaban ƙananan yara. Abinda malamai suka daidaitu suka ce ana so a samo zuyutul khamsa. Ma ma'ana zuyutul khamsa? Wasu mayuka guda biyar malam ya ce za a samu. Na farko hulba. Hulba tana da tasiri a jikin ƙaramin yaro, musamman yaron da yake ƙoƙarin shan nono. In ana bashi hulba tana buɗe masa ciki kuma tana sassauta masa bayan gida. Ɗan da kike bashi hulba zai yi wahala a samu yana kwana ɗaya ko kwana biyu yana asalin bai kashi ba. Kuma in kina ba ma ɗanki hulba za ki ga asalin kashin yaronki baya wannan kore, kuma baya wannan tsami, kuma baya wannan zare-zare. Amma in kina so ki maganin abin da ɗanki ke fama da yawan mura da yawan kashi, za ki ga kashin ba wai yana gudawa ba ne, amma kashin yana yinsa wani lokaci yana kore kuma yana tsami yana damun uwan. Wani lokaci a sami cikin yaron yana kumbura, wani lokaci a same shi da kukan dare. Domin sun yi bincike suka ce in yaro yana yawan kuka a bayani na amradul atfal, suka ce a binciki cikinsa yana damunsa, kuma kina gane cikin na damunsa irin bayan gidan da yake yi. To idan akwai wannan matsala, da ki je ki samo asalin man hulba. Wannan mayuka malamai suka ce yana da kyau ma ɗanki yana da lafiya bai da lafiya, rigakafi ne, kuma sunansa ma asalin ma'ajumu shifa. Ma'ana duk matar da take ba ma ɗanta, ko da yaron ya kai shekara 2, yana samun kuzari da lafiya, kuma ba ƙanƙanin ciwo ko mura zai iya kada shi ba. Kuma ko da yaron yana sha irin mura da yara suke, yana samun mafita da izinin Allah. Suka ce na farko da a samo zaitu hulba, na biyu kuma za a samo asalin zait na'ana, na uku kuma za a samo asalin mai wanda ake ce masa zaitu thum. Ma ma'ana zaitu thum? Shine asalin man tafarnuwa. Yanzu an samu man hulba, an samu man na'ana, an samu kuma man tafarnuwa. Na huɗu kuma suka ce sai a samu asalin zaitu habbatul baraka, man habbatus sauda. Na biyar suka ce za a iya samun man zaitun ko a samu zaitu laus. Idan aka haɗa waɗannan, ana buƙatan ki samu ko da ƙaramin kwalba guda ɗaya, sai ki samu kuma asalin zuma. Adadin zuma kar ya wuce 250 mil. To ya za ki gane 250 mil? Suka ce in zai baki wahala, sai ki samu cokali, wannan cokali da kika sani, ki dinga aunawa, sai kin auna har guda 19 ko 25, sai ki zuba a cikin kofin. In kika zuba a cikin kofin, sai ki ɗauki waɗannan mayukan sai ki zuba. In kuma zai baki wahala, ki samo zuma rabin kofi. In kika samo zuma rabin kofi, sai ki zuba waɗannan magunguna gaba ɗaya a cikin zuma. Sai ki je ki so kal tufa, asalin wanda ake ce masa ma'ukal da Hausa. Amma kal tufa da ake buƙata, ana so ne ki samo kal tufa asalin wanda ya kasance jan, domin farin nan bincike na wasu masana ilimi na likitocin addini suka ce wannan wata chemical ce kawai ake sha. To in kika samo wannan kal tufa ja ɗin, abin da ake buƙata ki shine sai ki samo murfi ɗaya ko uku sai ki zuba. Shi amfanin kaltufa ɗin yana asalin tsinka zuma kuma ya bar daman zuma da mai su haɗu. Idan kika haɗa, domin in kika zuba mai kika zuba zuma zai wuya ya haɗu. Amma in kika zuba zuma kika zuba ruwa ko da leman tsami kika zuba a cikin zuma, za ki ga ya tsinke da wuri. To idan kika zuba kika kaɗa, sai kuma ki samo garin habba sai ki sa. Wannan ya zamto ma'ajum. Yanzu ke kin haɗa ma'ajum. Wannan haɗin shine ake ce masa ma'ajumul atfal. Haka in kin je shaguna a ƙasashen Larabawa irin su Misra, irin Saudiya, haka da ake ga ana sayar da shi riyal kaza, ko kuma ki ji ana sayar da shi fan kaza na kuɗin ƙasan. To wannan suka ce duk matan da take yawan ba ma ɗanta mura da laulayin yara da kashin haƙori da kuma asalin matsala na yawan ciwon cikin yara, ana samun waraka da izinin Allah. Abu na uku sai asalin matsala na fitsarin kwance. Shin malaman musulunci sun yi bincike akan fitsarin kwancen yara ko ba su yi ba? Suka ce an yi. Fitsarin kwance na yara abubuwa guda uku ake dubawa. Abu na farko, lokacin da yaro yake ƙarami, ana duba wace dalili ko lalura take sa shi.
Ɗabi'atar an san ƙananan yara suna fitsarin kwance, wannan bamu da haufi, bamu da ja, ba buƙatan a ce za a nema musu magani. Yanzu mutane biyu ake nema musu magani. Akwai yarinyar da za ta kai budurwa, ta kai misalin kimanin shekara 10, akwai wadda za ta kai ma har a yi aurenta tana fitsarin kwance. Subhanallah, wannan ya zamto lalura. Akwai yaron da kuma zai dinga fitsari, bayan ya yi fitsarin sai a wayi gari a samu ya yi fitsarin ba tare da ransa yana so ba. To duk lokacin da yaro yake fitsarin kwance, ana bincikan yaron ne. In ƙanƙani ne, ana ba shi hukunci na yaranta. Amma in yaro ko yarinya ta fara kaiwa ga matsayin budurwa, bincike na farko da za a yi shine ki tambayi yarinya, musamman ta kai shekara sha nawa, tana samun yawan ciwon kai? Sannan wani lokaci kuma dab da magariba tana samun yawan zafin jiki da zazzaɓi? Sannan na uku kuma, ƙaramar yarinya ce, in ta zo kwanciya takan kasa bacci, ta yi ta firgita ko tsorata? Sannan lokacin da take baccin nan, mafarki ne, a mafarki ne take yin fitsarin, ko takan wayi gari ne ta ji asalin fitsarin ne ya zo mata? To wannan malamai suka ce in kika san wannan, sai ki bashi hukunci na sharrin shaidani ne. Amma in babu wannan canjin ɗabi'a, haka kawai fitsarin kwancen take yi, to wannan suka ce abin da ake yi shine ana samun maganin da ke ɗaura mafitsaran yara. Wannan maganin kuma aka ce ƙaramar yarinyar da bata fara al'ada ba za ki iya bata ta sha, yana wanke mata mara da mahaifa, ko da ta girma ba za ta samu tsananin ciwon mara lokacin al'ada ba. To mu ɗauki wancan matsala na abin da ya shafi yaron da ke mafarki, budurwa ce ko matar aure, ko kuma asalin ƙaramin yaro ne ya kai shekara 10 ko ya kusan 20. Abin da malam ya ce za a nemo na farko, za a nemo habbatu sauda. Dalilinsa na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shifa'un min kulli da'in illa sam. Tabbas manzon Allah ya ce habba ba abin da ba ta magancewa sai cuta guda biyu, mutuwa da tsufa. Na biyu malam ya ce za a je a nemo asalin garin hulba. Na uku malam ya ce za a nemo qustul hindi. Na huɗu malam ya ce za a nemo asalin tamr hindi. Me ake kira da tamrul hindi? Shine suka ce asalin tsamiya. Wannan tsamiya abin da ake buƙata ki samo madaidaici kankani, aƙalla sala ɗaya yayi, in ruwan zai kai kofi guda. To waɗannan ake so ki sa a cikin ruwa. In kin zuba a cikin ruwa, kin samo garin habba, kin samo garin qustul hindi, sannan kuma gashi kin samo asalin tsamiya, ba da a sa hulba a ciki ba. Garin habbatu sauda da garin qustul hindi da tsamiya, sai kuma a zuba zuma. Ga wadda ake zargin akwai mafarkayya, akwai ciwon kai, akwai zorata, akwai rashin bacci, akwai wayan gari tana baccin sai dai ta ji ta yi fitsari kaman a mafarki. Wannan aka ce waɗannan abubuwa guda uku za a haɗa. Sai a kawo tsamiya cikon na huɗu, sai a kawo cikon na uku, sai a kawo zuma cokali uku a sa. Dalilin su na cewa ai amfani da zuma bisa nassin hadisi ko nassin Qur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce ita kanta zuma fihi shifa'un linnas, tabbas zuma akwai waraka a ciki. Daga cikin waraka, nassin hadisi daga Annabi ya tabbatar da zuma tana maganin ciwon ciki. Idan aka dafa, kafin a dafa ana buƙatan ke uwan ko kai baban, ana buƙatan asalin ki ruƙuya ma asalin cikin wannan magani. Me ake buƙata ki karanta? Ana buƙatan ki karanta ɗaya daga cikin waɗannan ayoyi, domin waɗannan addu'o'i abin da malamin yake cewa wa hazihi at-ta'awudhati wad-da'wati war-ruqa yu'aliju biha min as-sihr wal-'ayn wa mass al-jan wa jami' al-amrad, fa innaha ruqa jami'atun nafi'atun bi iznillahi ta'ala. Yace tabbas waɗannan kalmomi da ya shirya a cikin littafinsa, tabbas kalmomi ne da ya rubuta su waɗanda suke magani, yu'aliju biha as-sihr, suna magani na cutar sihir, wal ain da kambun baka, wa masil jan da cuta na shafan aljani, wa jami'il amrad da kowane ciwo, ko da ciwon kai ko ciwon ciki ko ciwon kafa ko tuntube ko naƙuda, duk waɗannan addu'o'i da malamin ya kawo ya ce tabbas suna magani. To sai mu ɗauki addu'a daga ciki guda ɗaya, tunda ya ce wa masul jan, a cikin waɗannan addu'o'in ya ce akwai addu'ar da manzon Allah ya bayar na maganin cutar aljanin da ya shafi ɗan adam. Wani addu'a ne ya kawo mana? Ya kawo addu'o'i guda uku. Addu'a na farko, cikin ruwan zaki karanta isti'aza da basmala. Abinda ake kira isti'aza shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abinda ake kira basmala shine bismillahir rahmanir rahim. Sai ki karanta Fatiha daga farkon ta har ƙarshe. Na biyu sai ki karanta ayatul kursiyu. Me dalili na cewa a karanta ayatul kursiyu?
Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce, shedani ko aljani ba zai iya kusantar mutum ba. Ashe wadda aljani ko aljana ta kusance shi ko ta kusance ta, ashe tabbas in aka karanta masa Alqur'ani, Allah madaukakin sarki zai rabu da shi ko Allah zai raba shi da shi. Na uku, sai a karanta wannan addu'a: Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'an la yughadiru saqama. Da bismillahi arqiq wallahu yashfik min kulli da'in yu'zik wa min kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfik. Da kuma a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa dhara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Wannan addu'a shi ake buƙata ki karanta a ciki. Kin tafasa already, dama kin tafasa waɗannan magunguna da kika tafasa, ga asalin garin habbatu sauda, ga kuma asalin garin qustul hindi, ga kuma asalin ga tsamiya. Qustul hindi, hadisi ya inganta cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku da ku yi amfani da wannan itaciya, tabbas akwai waraka a cikin wannan itaciya. To wannan in kika tafasa kika karanta waɗannan ayoyi ko waɗannan addu'o'i, abin da ake buƙata shine yaron da ke fitsarin kwance ko yarinyan, sai ki umarce ta da ta je ta yi alwala. Idan ta yi alwala, sai ki dafa ta. Ku saurari wannan addu'an da zan gaya muku. Addu'an tana da matuƙar muhimmanci game da mata ko namijin da ya kasa bacci ko ɗan da yake yawan firgita cikin dare. Duk abin da ke damu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kika karanta ko ka karanta, to Allah yana kawo maka mafita daga abin da yake damunka. Ubangiji Allah ya mana magani. Ku ce a'udhu, a'udhu bi kalimatillahi, bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdharun. Wannan addu'a shi ake so ki yawaita karanta ma ɗan. Bayan kin sa shi yayi alwala, sai ki karanta masa. Bayan kin karanta masa wancan kuma kin yi ruƙuya, sai ki ɗauka ki bashi yayi bismillah ya sha. Suka ce wannan kika ɗoro a kai, da izinin Allah duk fitsarin kwancen da ɗanki yake kai. Wani malamin mu ma da muka matsa masa tambaya, wata yarinya 'yar ƙasar Somaliya ta matsa da tambaya, ya ce yana rantsuwa da wadda ransa yake hannunsa, ya ce wallahi ko mijinki yake fitsarin kwance kika bashi zai warke. Allah ya warkar da mu. Ana samu ne ko ba a samu? A? Ana samu ko ba a samu? Amma mu dai aboci ba a samu. Allah ya samu dace. Tai sai magana kuma na fitsarin kwance, wanda kuma asalin yaro ne baya fama da waɗannan matsaloli, wanda kuma wannan fitsarin kwancen ana so ne a yi control, ya zamto rigakafi ko magani a tattare da shi. Fitsarin kwancen ya dame ki, amma malaman musulunci suka ce suna ganin da izinin Allah amfani da waɗannan abubuwan zai taimaka. Kar ku mance malamai sun kasa maganin musulunci kashi biyu. Akwai nassi wadda manzon Allah ya faɗa magani ne, dole mu yi amfani, rashin amfani da shi kuma kafircewa nassi ne, kuma za mu iya shiga wuta, Allah ya kare mu daga shirka. Akwai tajruba, binciken wasu malamai. Bincike shine ni Abdul Wahhab zan iya bincike a matsayina na ɗalibin ilimi almajiri in ce abu kaza da abu kaza zai iya amfani a fuskan cuta, a matsayin musulmi yayi amfani bisa amfani da itatuwa na addinin musulunci, zai iya yiwa in an yi an ga wane yayi ya warke, zai zama tajruba. Ba lalle kuma a ce kowa zai iya warkar da shi ba. To wannan ku gane cewa malaman musulunci ne suka hango in ɗanki na fama da fitsarin kwance ko ƴarki ba tare da tana alaka da wancan shedanun ba, abin da ake buƙata shine ana so ki samu waɗannan abubuwa guda huɗu. Na farko ki samo garin hulba, na biyu ki samo garin habbatu sauda, na uku kuma ki samo garin qustul hindi, na huɗu kuma ki samo tsamiya, na biyar sai ki kawo zuma sai ki tafasa. Yanzu an samu bambanci, abin da baya cikin wancan shine asalin garin hulba. To ita garin hulba tana da tasiri sosai, ko da yaron yana da matsala fitsarinsa baya fita, ko fitsarin yakan fita ba tare da saninsa ba, shine za mu iya ɗauka kaman yoyon fitsari. To in kika ɗauki waɗannan kina tafasawa, Kafin ya kwanta ki bashi ya sha, da safe kafin ya karya ki tafasa ki bashi ya sha, amma kar a sa hulba ta yi yawa don tana da ɗaci, za ta iya hana sa shi sha. Wannan yana daga cikin abin da ake samun nasara da izinin Allah. Ubangiji Allah ya samu dace. Kai tsaye sai mu tsallaka daga abin da ya shafi matsala na abin da ya shafi mata. Akwai lalurori da yawa da malaman musulunci suka duba suka hango cewa lallai mata suna daga cikinsu. Daga cikin matsalolin da yake damun mata ko na farko shine matsalan da ya fi damunsu na farko shine matsala kafin a kai ga mata masu ciki. Akwai abin da ya fi damun mata shine matsala na asalin abin da ya shafi infection. Infection shine mace ta wayi gari wani lokaci tana samun kwararan wani ruwa mai kama da koko ko kwararan wani ruwa mai kama da madara daga al'aurarta, yana sababar mata da abu guda uku. Ya sababar mata na farko da ƙaiƙayi, ya sababar mata na biyu da kuma asalin matsala zai sababar mata da ƙaiƙayi. Bayan ya sababar mata da ƙaiƙayi kuma zai iya sababar mata, baka ɗauko shi ba. Bayan ya sababar mata da ƙaiƙayi kuma zai dinga sababar mata da duk lokacin da mijinta ya kusance ta tana jin zafi. Bayan nan kuma zai sababar mata da asalin duk lokacin da ta wayi gari wajen zai dinga faffashewa yana tsatsagewa. Kai wata ma suka ce wannan abin zai hana ta sukunin zama a cikin mutane, sai ta dinga zama tana jin ƙyanƙyanin kanta. To wannan in har mace tana fama da shi, abu biyu ake dubawa ko abu uku. Na farko, idan matar aure ce, a bincike ta shin bata je ta sha irin maganin da suke sha na mata ta cusa a jikinta ko ta sha ba. Na biyu, idan babu wannan kuma a bincike ta bata yi family planning ba, domin family planning yana da hatsari sosai. Family planning yakan iya jirkita miki mahaifa kuma ya jirkita miki al'aura. Jirkita mahaifa na farko shine zai iya sababar miki da yawan zuban jini ba tare da lokacin da ya dace ba. Na biyu kuma zai iya toshe miki ya hana zuwan jinin kuma ya dinga hura ki yana kumbura ki. Na uku kuma yana daga cikin illarsa mafi girma shine zaki waye gari kina bushewa kamar mai cutar kanjamau. Wadda duk da su likitocin zaka samu cewa suna cewa ayi kuma wasu ba sa yi. A taƙaice, a matsayinki ta mata musulma, laifin menene Allah Maɗaukakin sarki ya miki? Laifin me sunnar Manzan Allah ta miki da har kike ganin cewa ba kya bukatan ki aure ki aihu? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa in yi alfahari da ku ranar alkiyama. Abinda malamai suka buɗe ƙofa za a iya fulanin dalili guda biyu. Dalili na farko, wata lalurar da ta sanya in ta sake samun ciki za a iya rasa rayuwarta. Wannan ana bukatan a dakatar da aihuwan ta hanyar da ya dace wadda bai saba ma shari'a ba. Dalili na biyu, ta haifi ɗa, ɗan nan nata bai wuce wata 3 ko wata 4 ba, sai kuma ake tunanin wani ciki ya shigo. Wannan cikin da ya shigo kuma ana tunanin cewa a likitance, a zamanance zai iya cutar da wannan ɗan da yake raye. Shi wanda yake ciki sai malamai suke ganin cewa to akwai zaɓi guda biyu. In tana da irin wannan matsala za a iya samun wani hanya wadda bai saba ma shari'ar musulunci ba a dakatar da cikin. Nan mun samu dalili guda biyu wadda zai iya halattawa a zamanance a yi planning. Amma duk wanda ya ce zai ƙayyade iyali don kar yara su masa yawa, bayi da kuɗin makaranta, ba zai iya tarbiyyansu ba, wannan ya ci karo da aƙidan annabi, kuma wannan zai mutu bai da imani misƙala zarratin. Allah ya kiyaye. A gurguje bayan Allah, yana daga cikin abin da malamai suke gani in ta tsinci kanta cikin wannan zubar ruwan, zubar ruwan in yana sababar mata da ƙuraje, zubar ruwan akwai zubar ruwan da haka kawai bayan al'ada ne ruwan yake zuwa, yana zuwa kaman koko, wani lokacin kuma yana canza al'adan ta zamto yana fita kamar hanta-hanta, wani lokacin kuma babu al'ada ba komai, za ta waye gari tana fitar da wannan ruwan. Wata ruwan ma za ta ji har yana wari a tattare da ita, wata kuma za ta ga tana fitar da ruwan mai yauki, shine suke ce masa ma'ul abyad. Wannan abin da suka ce za ta yi amfani da shi, ku saurara, duk gyambo ko ƙaiƙayi ko da yana fashewa ko da ƙuraje, suka ce in kika haɗa waɗannan abubuwa da izinin Allah kika yi amfani da shi, zai kashe shi kuma zai magance wannan ƙurajen, zai kashe wannan ƙaiƙayin, kuma da izinin Allah wanda yake ciki kuma sai a gaya miki abin da za ki sha. Ƙaiƙayi ko fashewa ko tsagewa ko fitan ƙuraje wanda yake sanya mata ƙaiƙayi, ba za ta iya zama na minti 2 ko 3 ba hannunta na cikin zaninta ko yana cikin siket ɗinta. Ku saurari abin da ya kamata ta yi. Na farko suka ce za ta je ta samo asalin zanjabil, shine citta. Na biyu kuma za ta je ta samo asalin ƙurnuf, shine kanamfari. Na uku kuma za ta je ta samo asalin misk. Miskin nan da za ta samu, ta samu kowanne a ciki.
Ko ta samu miski surati, irin matan da suke zuwa Saudiya za ku gan shi ana kawo shi kaman koko. Wannan miski yana da mahimmanci sosai da sosai. Malamai da yawa sun ba da fa'idar da yake da shi. In mace tana yawan amfani da shi, za mu ji bayanin da ake, amma yanzu ina so mu yi magana akan infection da fitan wannan ruwa, mahanga ta likitocin addini kuma ƙarƙashin malaman sunna waɗanda suka jarraba wasu mata kuma suka samu nasara. Za ta samo citta, za ta samo kanamfari, za ta samo garin hulba, za ta samo garin qustul hindi. Zan sake maimaitawa: za ta samo kanamfari, za ta samo citta, an samu guda nawa? A? Za ta samo garin hulba. An samu? Za ta samo garin habba, za ta samo garin qustul hindi. Nawa? Wannan akalla za ta samu ta same shi kaman kowanne ya zama cokali guda. Idan kowanne ya zama kaman cokali guda, amma citta in ta samu guda ɗaya, citta ana bukatan ki amfani da ɗanya ba busassa ba. Idan kika tafasa shi, ana bukatan ya kai minti 30, sai ki raba ruwan biyu. Guda ɗaya sai ki ɗauka sai ki zuba a cikin flax ɗinki. Wanda kika zuba a cikin flax ɗin nan, ana bukatan ki so kal tuffa ki zuba a ciki. Wancan kuma da baki sanya ba, baki ware shi kin sa masa kaltufa ba, ana buƙatan zaki samo miski, sai ki zuba miskin a ciki, sai ki ɗauke shi a matsayin ki shiga ciki ki zauna kamar minti 5 ko minti 10 da ɗumi. Bayan kin fito kuma sai ki ɗauki wannan miskin sai ki sa a cikin auduga, sai ki sa a jikinki. Wancan wanda kika tafasa kuma kika sa kaltufa, shi kuma ana buƙatan ki dinga sha. Sababin da yake haifar da fitan wannan ruwan daga maranki ko daga mahaifanki shine zai warkar da shi da izinin Allah. Wannan ƙaiƙayi da ƙuraje da fashewar da kike samu na bakin al'auranki kuma, wannan abin da kika shiga ciki kika sauna a ciki, shi zai ƙona shi ya magance shi. Kuma miskin da kika sa, raunin da kika samu ta ciki ko lalurar da ya bayyana wannan ruwan ya haifar, shi kuma shine zai magance shi. Ubangiji Allah ya samu dace. To sai kuma wanda ta kasance ita kuma tana fama da tsananin ciwon mara ne lokacin da take al'ada. Al'adan kwata-kwata ma ya daina zuwa mata, amma kuma duk lokacin da al'adan ya zo tana ciwo. Wannan abin da ake buƙata ta yi amfani da shi, suka ce za ta je ta samo waɗannan abubuwan ne kamar haka. Na farko, za ta je ta samo asalin zanjabil, shine citta. Na uku kuma za ta je ta samo kurnuf, shine kanamfari. Na huɗu za ta samo qustul hindi, shine garin sanya. Waɗannan abu guda uku ake buƙata. Za ta sa a wuta ta tafasa, ta dinga sa kaltufa tana sha. Duk matsalar da ke damunta a mara, Allah zai warkar da ita kuma jinin zai fita. In kuma tana da hali za ta iya ɗawainiya na wannan, za ta samo albasa, za ta samo citta. Bayan ta samo albasa, ta samo citta, za ta samo gari ko kuma za ta samo asalin albasa, za ta samo tafannuwa, za ta kuma samo waken soya. Waken soyan nan ana so ne ta sarrafa shi yadda kuke cire madara ko kuma ruwan da yake ciki, domin ana so ki amfani da waken soyan ne kamar yadda ake salala, domin suka ce za a yi amfani da shi kamisilil balila. Balila kuma a Hausar mu za mu iya ɗaukansa, zai iya ɗaukan fassara ta kunu, zai iya ɗaukan fassara ta salala, tunda salala yana ɗibi da kunu ko bai ɗibi da kunu. To a taƙaice wajen dafa shi ake magana. Sai ta samo asalin garin kustul hindi, ta samo tafannuwa, sai ta samo kuma albasa, sai ta samo kuma zanjabil, citta kenan, sai ta samo kuma kanamfari, sai ta haɗa su waje ɗaya, sai ta tafasa tare da habba. Ta tafasa shi kafin ta fara al'ada ake buƙatar ta dinga sha. Duk jinin da ya toshe, in lalura ce ba aljini ya hana shi zuwa ba, ko da toshewar yana alaƙa da bakin tubes na mahaifarta, suka ce tafasa wannan ta dinga sha, ko da budurwa ko matan aure, yana taimakawa da izinin Allah. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Abu na biyu, dangane da matsala na abin da ya shafi lalura na mata, akan samu wata mace wani lokaci tana fama da matsala na cutar gashi. Cutar gashi ana bashi fatawa guda biyu. Wani lokaci mace in tana da kwarkwata, ana samun gashin tewayi gari yana zubewa kuma yana haifar mata da lalura. Haka ne? Ko yanzu ba a kwarkwata? To a tsallake. A? Kina yi ne a faɗa? Sai, to a yi shiru.
Idan mace tana fama da ƙwarƙwata ko ƙananan yara suna fama da ƙwarƙwata, abin da ake so ki samu shine ana so ki samu kaman garin habbatus sauda. Garin habbatus sauda ɗin nan ana so ki samu kaman cokali ɗaya. Sai ki samu kuma asalin kal tuffa, ki samu kaman asalin murfinsa guda shida. Za ki zuba ne ki ajiye shi, misali za ki sa shi ya kwana, ana so ya jiƙa ne. Idan aka sa shi ya kwana sai ki zuba masa ruwan ɗumi. In kina zuba masa ruwan ɗumi kina wanke kan yaro, wannan yana magani na ƙwarƙwata, hatta da cuta ta makero wanda yake kan yaro yana magani da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. To sai matsaloli na masu ciki. Idan mace tana da ciki, malaman musulunci sun ba ta shawarwari guda uku. Akwai hanyar da zaki tun kafin ki samu cikin ki rigakafi. Rigakafi na farko shine ɗan naki. Rigakafin ke kaɗai ba zaki ba, sai kun haɗu ke da mijinki. Wannan rigakafi da zaki shine Allah zai taimake ki, ɗan za a same shi da cikakken lafiya tun daga ciki har zuwa duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya masa alkawari ma ɗan da kika haifa babu wata cuta ko shaiɗanin da zai shafe shi. Wannan rigakafi miji ake buƙata yi. Rigakafi ta biyu kuma malamai suna da mahanga ta fuska biyu, suka ce suna fahimtar cewa akwai wasu abubuwa wanda za su iya ɗora mata a kai su yi amfani da shi wajen zai taimaka musu wajen sauƙaƙe musu wahala na laulayin sabon ciki har zuwa wata 6. Suka ce kuma yana taimakawa wajen taimaka ma ɗan da yake ciki wajen samun isasshen lafiya. Abu na uku kuma suka ce idan ta zo aihuwa, wahalar da suke sha na naƙuda, akwai addu'a kai tsaye da aka samu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce da izinin Allah za ta samu sauƙi. Wahalar da za ta sha a lokacin fitan ɗan bai wuce zara gashi a cikin gari ba, kuma in ta mutu da wannan kalma ana tunanin insha Allah ta mutu yar aljanna. Allah ya sa mu cika da imani. Na farko shine rigakafi na farko game da yaro wanda zai zo duniya. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan namijin da zai kusanci iyalinsa ana buƙatan ya ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitan ma razaqtana. Ya Allah, ina roƙonka ka nisantar da ni da iyalina da abin da zaka azarta ma ɗa ko ya daga la'anannan bawan nan shine Iblis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya maka alƙawari ba abin da zai cuce ka ya cuci matarka kuma ya cuci ɗanka. Ƙarƙashin nan ne wasu likitocin addini suke ganin cewa rashin amfani da wannan addu'a zai iya yiwa ki haifi ɗan da bai da lafiya bisa sababin shaiɗani ya cutar. Domin wani hadisi manzon Allah yake gwada mana duk mutumin da bai kusanci iyalinsa da addu'a ba, akwai yiwuwan ba shi kaɗai ya kusance ta ba, shaiɗan zai iya sa nasa tsaraba a cikin ɗan. Shi yasa wani lokaci za ku ga ɗa ɗan haife shi, ke uwa baki rasa ci ba, uban bai rasa ciyar da ɗan ba, amma da gangan ya zama ɗan iska ko ta zama ‘yar iska. Malamai suka ce in ɗanki ko ‘yarki ta zama ‘yar iska ko ya zama ɗan iska, abin da ake buƙata ba tsinuwa da la'anta, ana bukatan ki masa addu'a, domin addu'an uwa yana da tasiri. Wani lokacin an samu ku iyaye ma ku kuke ɓata ‘ya'yanku da tsinuwa. Ƙananan yara da yawa a bakin iyayensu mata suke koyan zagi, uwa ka ubanka. Duk da dai a larabci ana ganin ba zagi ba ne, amma al'ada irin ta ƙasar Hausa zagi ne ko ba zagi ba? Wata ma takan ɗauko asalin ashar ɗin nan babba wanda ake faɗansa a Abuja, dan can muna ganin akwai masu wannan ashar ɗin da yawa saboda rashin tarbiyyar addini. To a taƙaice, ya ɗa in kika ga ya shiga halin da baki san ya dace da ke ba, to malamai suka ce ruƙuya ake yi. Cikin nan ne kafin mu yi magana za mu ɗan tattauna matsala kaɗan a cikin wannan littafi. Akwai malaman da suke ganin cewa dukkan ɗa wanda ya lalace, bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, ya zama ɗan iska da gangan ko ta zama ‘yar iska da gangan, suka ce to dole ku yi bincike.